الله نزل أحسن الحديث كتابا متشابها مثاني تقشعر منه جلود الذين يخشون ربهم ثم تلين جلودهم وقلوبهم إلى ذكر الله، ذلك هدى الله يهدي به من يشاء، ومن يضلل الله فما له من هاد.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ‘Yan uwa masu kallon wannan tasha mai albarka, tashar mu na Africa TV 3, ko da yaushe muna yi ma Allah subhanahu wa ta'ala godiya da yake haɗa mu a cikin wannan darussa masu mahimmanci wanda ke magana akan wasu hukumce-hukumce masu mahimmancin da ya kamata kowane musulmi ya san su, wanda wa'annan hukumce-hukumce sun zo ƙarshen wani littafin da ake kira al-ushrul akhir, littafin da ake kira ushurin ƙarshe na tafsirin Alƙur'ani mai girma, wanda malaman da suka wallafa wannan littafi, kamar yadda muka faɗa cewa sun kawo wasu hukumce-hukumce a ƙarshen tafsirin wannan littafin wa'anda suna da mahimmanci akan kowane musulmai ya yi iya ƙoƙarinsa wurin samun karanta irin wannan abubuwan da ke ciki na hukumce-hukumce don saboda ƙaruwarsa na addini. Kamar yadda darussa da suka gabata mun fara magana akan wannan hukumce-hukumce har muka yi bayanin ƙarshe, darasinmu na ƙarshe mun fara bayani akan yadda ake sallan gawa. Bayan mun yi bayani yadda ake yi ma gawa wanka a taƙaice, mun ka fara bayani akan cewa yadda ake yi ma gawa sallah, wanda muka ce limami idan ya zo, idan ya zamanto namiji ne wanda zai shiga gaba ya ba da sallah, zai tsaya daidai ƙirji ko gaban wannan mamacin idan namiji ne. Idan mace ce kuma zai tsaya a tsakiyarta, bi ma'ana zai sanya ta tsakiya. To sai zamanto ku da ke bayan limami, to akwai addu'o'in da shari'a ta shar'anta akan cewa za ku yi shi wannan mamacin da wasu addu'o'in da ake yi, wanda ya kamace kowane musulmi ya san hukuncin wa'annan abubuwan. Tunda za ka samu mafi yawancin musulmai sun taɓa halartan sallan gawa, amma abin da ba daɗi ko abin haushi za ka samu cikin wa'annan mafi yawancin kaɗan daga cikinsu ne wa'anda suka san yadda ake magawa sallah. Saboda haka yadda ake magawa sallah, alhaji ko hajiya ko malam ko malama, ana yin sa ne kamar yadda malam ya mana bayaninsa a taƙaice. Kenan abu na farko, bayan liman ya tsaya gaban wannan gawa ya yi kabbara na farko, ka yi kabbara kai ma tare da liman, kabbaran farko bayan shi za ka karanta suratul Fatiha, shine alhamdulillahi rabbil alamin, wanda wannan kowane musulmi alhamdulillah ya hardace wannan. Kenan bayan liman ya yi kabbara na farko, abin da za ka yi sallan gawa za ka karanta alhamdulillahi rabbil alamin. Kabbara na biyu wanda liman zai yi shine za ka karanta salati annabi sallallahu alaihi wasallam da dukkan irin sigogin ko lafuzan da kake iya karantawa. Salatin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo da sigogi da yawa. Kenan za ka yi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam salati cikin kabbara na biyu. To kabbara na uku, lokacin za ka yi ma wannan mamacin addu'a, sawa'un ka yi wannan addu'a da larabci ne, idan baka iya ba ka yi da dukkan irin yaren da ka iya, da zabarmanci kake yi ko da Hausa ko da Turanci ko da Faranshi ko da Yarbanci ko da Hillanci, duk yaren da Allah subhanahu wa ta'ala ya sauƙaƙe ma za ka yi addu'a. To ka yi ma wannan mamaci ko wannan baiwa Allah da tara suka yi mata addu'a. Ya Allah ka gafarta mata, ya Allah ka sa can tafi mata nan, ya Allah ka sanya shi daga cikin wa'anda za su zamanto za su shiga aljanna ba tare da ai musu hisabi, da dukkan wani irin sigogi da kuma nau'uka da kai iya da yarenka na yi ma wannan mamaci addu'a ka yi.
Sannan kuma idan da lokaci kafin liman ya wani kabbara, ko idan kai ne ke ba da sallah, za ka kuma ƙara yi ma sauran musulman da suka rasu addu'a. Ka ga Allah ka gafarta ma dukkanin musulman da suka riga mu jiran gaskiya, ya Allah ka yasa da yaran da za ka iya musu addu'a. Ka kuma kar ka manta da kanka, yi muku kawunan ku addu'a kan cewa idan wannan rana ta zo, irin wannan rana ya zo muku, Allah ya sa kuma ku cika da imani. Kenan kabbara na farko bayan ka karanta alhamdulillah suratul Fatiha, sannan na biyu ka karanta salati ga Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, na uku ka karanta addu'a ga wannan mamaci. To yanzu idan liman ya yi kabbara na huɗu, idan kai ne liman, bayan ka yi kabbara na huɗu za ka ɗan dakata kaɗan, to shi kenan sai ka sallame hannunka na dama sallama guda. Kawai za ka ce assalamu alaikum wa rahmatullah, ba tare da ka ƙara wata sallama ta hannunka na hagu. Saboda haka wannan a taƙaice shine sallan gawa. To malam ko malama, to da kayi wannan abin, to kayi sallan gawa kuma yadda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yayi umarni ayi daidai. Kenan wannan shine da ake yin sallan gawa da ya kamaci kowane musulmi ya san yadda ake yin sa, wanda ko da ma wata ran ai zamanto ka je wani gari ko wani wurin da za a samu wani gawan, aka ganin ka da alamun musulunci, aka ce wane ka shiga ka ba mu sallah, to ya zamanto ka san ko ka shiga abin da zaka karanta. Kar ka zamanto wasu da za su zamanto za su yi sallan gawawwaki so nawa. Kamar misali wasu za ka same su wanda Allah ya ba su daman zuwa hajji ko umara, to tun da wa'annan wuraren Makka da Madina ana yawaita sallan gawa a wuraren, za ga mutum zai tashi zai yi sallan gawa so 5 ga wuni ko fiye da haka, amma bai san hukuncin shi ba. Saboda haka wannan babban hasara ce, tunda yin gawa sallah akwai falalan da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗi wanda aka tanada ma wanda ya yi gawa sallah. Saboda haka bayan wannan malam ya fara mana bayani dangane da abubuwan da ba a son yin su a makabarta ko abubuwan da ba a son yin su a kabari. Abu na farko malam ya ce haramun ne a ɗaga kabari fiye da shibiri guda ɗaya. Shibiri guda ɗaya shine daga nan wannan yatsar ƙarami zuwa wannan yatsa, shine shibiri. Haramun ne idan an rufe kabari ya zamanto tsawon wannan kabari ba zai shige shibiri guda ɗaya ba. Kenan duk abin da ya zamanto ya shige haka, to ya zamanto ya saba mu sunna na Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Daga cikin abubuwan da malam ya ce kuma ba a so kuma haramun ne a yi su shine a sama kabari siminti ko a kawo wani laka a yafa a gyara shi kamar wani ɗaki. To manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi hani akan haka, wanda ya nuna ce mana haramun ne. Daga cikin abubuwan da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya hana shine rubutu akan kabari, wanda za ka samu abin haushi da za ka samu wasu daga cikin musulmai, duk da cewa wannan ya saba ma sunna na manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, amma za ga ba za su kiyaye irin wannan abubuwa ba. Za ga mutum ya rasu, dangin shi ko sauransu sun ɗauko wani allo ko su ɗauko wani abu su zo su rubuta wane ɗan wane wanda ya rasu aka aihe shi ranar kaza, ya rasu ranar kaza, a makabartar ranar kaza. To wannan duka ya zama ta abubuwa ne da suka shigo cikin addini wanda ba su saɓanin sunna na Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Saboda haka duk wani musulmi cikakke mai koyi da sunna na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, to shine malam ke ga mana abubuwan da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi mana hani a makabarta ko kabari, shine a yi kabari rubutu. Daga cikin abubuwan da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi hani shine zamna saman kabari. Idan kun je makabarta, komai gajiyanka, komai irin wahala da kai, haramun ne kaga wani kabarin da ke kusa gare ka kawai ka ce bari ka zamna ka huta. Wannan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yayi hani akan shi. Daga cikin abubuwan da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yayi hani kuma wanda malam yake ga mana shine tafiya akan kaburbura. Idan ka je makabarta ya kamata ka yi iya taka tsantsan yadda ba za ka taka wani kabari ba, saboda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yayi hani dangane da wannan abubuwa. Daga cikin abubuwan da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya hani shine zamanto kunna hitullu a makabarta, sai zamanto ka wani wuri ne na ƙawa, za ga an kunna hitullu da lamfofi, ya zamanto wurin yayi kyau. To wannan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yayi hani. Shine malai ya ce mana wa yahrumu israjul qubur, haramun ne ya zamanto a ƙawata makabarta da hasken hitullu da sauransu, kamar ya zamanto wuri ne na ƙawa. Daga cikin abubuwan da malam ya mana bayani shine yin tawafi. Kamar yadda ake samu wasu daga cikin musulmai, za ga sun zo a wasu makabarta ko a wani kabarin da suke wani ƙudurin cewa wannan kabarin zai amfana musu wani abu, ko wanda ke cikin kabarin, sai ga suna rinka kewaye wannan kabarin. In ka yi masu hani sai suke a ai muna neman falalansu ne. Wannan duka manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi mana hani akan shi, yin tawafi a makabarta ko a wani kabari. Saboda haka daga cikin abubuwan da malam ya mana bayani wanda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya hani shine ginin Masallaci a wurin hilin da yake hili na makabarta ko hilin wani kabari, akwai wani kabari a wurin, to haramu ne zamanto an gina masallaci sama wannan hilin. Ba don komai ba, don saboda tsoron fadawa shirka. Tunda mun yi bayani can harko ko cikin darussan da suka gabata cewa mutanen Annabi Nuhu abin da yasa suka hada cikin wannan shirka nasu shine girmama wasu daga cikin bayin Allah na gari. Ya zamanto wa'anda ke kafin su suna girmama wa'annan bayin Allah na gari, har lokacin da mutanen Annabi Nuhu suka zo, su kuma sai suka zamanto suka juya akalar tahiya, sai suka koma bauta ma wa'annan mutanen. Saboda haka duk wani abin da zai zamanto a ƙarshe zai iya sa mutum ya faɗa cikin shirka ko abin da ya kama da haka, to addini yana ƙoƙarin kare mutum don saboda tsoron faɗawa a ciki. Tunda kamar yadda muka bayani, domin shirka shine mafi girman zunubi a duniya. Babu wani zunubin da za a kai ma Allah subhanahu wataala wanda ya fi girma kamar shirka. Tunda shi kaɗai ne, kamar da Allah subhanahu wataala ce ba zai taɓa gamarta ma wanda ya rasu bai tuba yana yi mara shirka. Saboda haka addini yana iya ƙoƙari wurin kare musulmai akan cewa kar su faɗa cikin shirka ko hanya da zai kai su shirka. Saboda haka shine malai yake mana bayani dangane da wa'annan abubuwan da yake karanta, yake gaya mana cewa wa'annan abubuwan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ko addinin musulunci yayi hani akan su. Tunda da za a yi su, to in ba Allah ya gyara, mafi yawanci za ga zai sa dalilin da zai sa mutum ya faɗa a cikin shirka. To wa'annan abubuwa su ne a taƙaice abubuwan da malai mana bayani akai dangane da yi magawa sallah da yadda ake sallah, da kuma abubuwan da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yayi hani akan cewa ba a yin su a makabarta ko ba a yi makabari wa'annan abubuwa, wanda ya kamata duk wani musulmi ya kiyaye irin wa'annan abubuwan don tsoron fada a ciki. Daga cikin abubuwan da malai ka mana bayani shine malai ƙara mana bayani daga dangane da zakka. Kamar da malai ɗauko mana bayanin tsalki, sannan ya ɗauko mana bayanin sallah da kuma nau'ukan sallah da abubuwan da ake hana cikin sallah da wajibobin sallah da rukunan sallah da mustahabban sallah. To yanzu malam ya ɗauko mana bayani dangane da zakka, yadda ake yin zakka da wasu sharuɗan da ke wajabta zakka da wasu abubuwan da ba a ba da zakkansu da wasu abubuwan da ake ba da zakkansu. To shine malam fara bayani cewa zakka yana wajaba ko zakka tana wajaba akan wasu abubuwa guda huɗu. Abu na farko shine sa'imatu bahimatul an'am, shine dabbobin gida, dabbobin da ake kiwo. Idan ya zamanto kai ka zamanto malam ko malama, Allah ya azurce ka da dabbobin da kake kiwon su, to akwai adadin da idan ya kai ana fidda zakka a ciki, wanda za mu yi bayanin su nan gaba. Shine malam ce abu na biyu kuma abubuwan da ke fita a ƙasa, abinci ne da wasu kayayyaki da ake noman su suna fita daga ƙasa, to su ma malam yake akwai zakka da ake ba da akan su. Abu na biyu kenan. Abu na uku shine malam yake kuɗaɗe, kuɗin ko ya zamanto zinariya ne kake da shi, ko ya zamanto azurfa ne, ko ya zamanto kuɗi ne irin namu na zamani yanzu, naira ne ko sefa ne ko ero ne ko dolar ne, to su ma akwai zakkan da addinin musulunci ya ɗora akan wa'annan kuɗaɗen. Kenan abu na uku shi ko na huɗu shine wanda malam ya mana bayani akai, shine urudu tijara, su ne kayan da ake tanada ko aka tanada su don saboda yin kasuwanci da su. Kenan wa'annan abubuwa guda huɗu ne zakka ke wajaba a kansu. In akwai wani wanda baya cikin wa'anga, to babu zakka a kan shi. Kenan abu na farko ya zamanto dabbobi ne wanda ake kiwo, ya zamanto kuma abubuwan da ke fita daga ƙasa, abinci, nau'uka na abincin da ake noma da sauransu, wanda kuma za a yi bayani wani irin nau'uka na abinci ne wanda za a yi zakkansu, ko ya zamanto kuɗaɗe, zinariya ko azurfa ko kuɗaɗen ga namu na zamani, ko ya zamanto kayayyaki ne, shi ba kuɗaɗe ba ne amma kayayyaki ne da aka tanada don saboda kasuwanci, to su ma ana ba da zakkansu. To saboda haka malam ya ce to zakka kuma yana wajabta da wasu sharuɗa. Sharaɗi na farko shine malam ya ce mana musulunci. Kenan wanda zai ba da zakka ya kamata ya zamanto wannan mutum musulmi ne. Abu na biyu ya zamanto kuma wannan ɗa ne ba bawa ba. Kenan bawa komai dukiyansa kenan babu zakka a kan shi, tunda dukiyan bawa na waye? Na mai gidan shi ne. Saboda haka ya zamanto wannan mutum da zai ba da zakka ya zamanto ɗa ne. Sannan kuma wannan ya zamanto kuma bulugin nisabi, cikar nisabi, wannan dukiya sawa'un ya zamanto dabbobi ne, ko ya zamanto abubuwan da ke fita daga ƙasa ne, ko ya zamanto irin kuɗaɗenmu ne na zamani, ko kayan kasuwanci, ya zamanto wannan abun ya kai nisabi, wanda za mu yi bayani nan gaba Kowane daga cikin wa'annan abubuwa, ya za mu gane wanga abu ya kai lokacin ba da zakka, ya kai nisabi kaza? Shine malai ce kuma abu na huɗu shine zamanto cikar mulki, ya zamanto wannan abun naka ne, ba wai zai zamanto wai ba naka ba ne, sauran ne naka, ko ba akwai matsalar da za ka samu dai zai zamanto wannan abun haƙiƙanin shi in an bincika ba naka ba ne. Ya zamanto a'a, zakka yana wajabta dukiyar da ya zamanto naka ne, naka ne. Saboda haka abu na biyar shine malai ce zamanto abin nan ya kai shekara ɗaya. Daga lokacin da ya kai nisabin hidda zakka zuwa shekara ɗaya, to da shekara ta gewo za ka hidda zakka. Amma abubuwan da ake hidda a ƙasa na noma da sauransu, su wa'annan ba a sharɗanta musu shekara ɗaya. Su wa'annan da ka gama hidda amfanin gona lokacin za ka ba da wa'atu haqqahu yawma hasadi. Daga lokacin zai zamanto kun fidda wannan amfanin gona, to lokacin za a ba da, ba za a ce a'a za a tsaya jira kuma sai sun yi shekara ɗaya. To wannan duka su ana a taƙaice su ne abubuwan da malam ya faɗa mana cewa sharuɗa ne na zakka, wanda zai zamanto wanda zai ba da zakka ya zamanto ya cika wannan sharuɗa guda biyar da malam ya karanta mana. Shine malam ya ci gaba da bayani dangane da abubuwan da suka shafi dabbobin gida. To dabbobin gida kuma akwai nau'uka, yake dabbobin gida sun kasu kashi uku, ko suna nau'i kusan nau'i uku ne, wanda wa'annan nau'i guda uku ake fidda ma zakka. Shine malam ya ce nau'i na farko ko ya zamanto wa'annan dabbobi raƙumma ne. Nau'i na biyu ko ya zamanto wannan dabbobi abin ga shanu ne. Nau'i na uku ko ya zo wa'annan dabbobi tumakai ne ko awaki. To saboda haka wa'annan nau'uka guda uku to su ne wa'anda malam ya mana bayani akan cewa su ne nau'ukan da ake hidda ma zakka. Sannan wa'annan tumakai da sauransu zamanto dalilin kiwonsu shine dan saboda yawaita da haɓaka, ba dai manufar wa'annan tumakan da kake su don suna maka biyan buƙatan wasu ayyuka ne. Idan suna maka ayyuka daban wanda ba manufar don su taru su yi yawa, to zai zamanto babu zakka a kai. Kenan dai dama sun dan su yi maka aiki ne, da anna kana da wannan raƙuma ne don suna yi maka wani ayyuka kaza, su ɗauka za su yi kaza, ko shanu ko wannan dabbobin don wani aiki, to zai zamanto in dai dan aiki ne, malam ya ce me yake da suna babu zakka a kai. Amma in dai ba aiki ne dan saboda su haɓaka su yi yawa, to malam ya ce wannan akwai nau'i na zakka wanda addinin musulunci ya shar'anta mutum ya fitar da su akan wa'annan. Haka malam ya ce kuma idan ya zamanto kana da wa'annan dabbobi ka tanada su ne don yin kasuwanci da su, yana samun dabbobi ko yana nan ga kiwon dabbobi sawa'un raƙumma ko shanu ko awakai don saboda yin kasuwanci da su, to malam ce to saboda haka idan lokacin zakka yayi to za a yi hidda zakkansu kaman kayan kasuwanci. Idan ya zama to manufar kiwonsu shine yin kaman kasuwanci kake yi, to saboda haka idan lokacin hidda zakka yayi za a kilga su cikin kayan kasuwanci, za a kilga su. To shine malam ya fara mana bayani kowane nau'i daga cikin waɗannan nau'uka, raƙumma, shanu, awaki, wani lokaci ne idan ya kai kowane adadi ne, idan raƙuma sun kai adadi kaza za a ba da zakka, wani irin nau'in zakka za a ba da. Haka kuma shanu wani adadi ne idan sun kai za a ba da zakka, wani irin kuma nau'in zakka ne za a ba da. Haka kuma tumakai ko awaki idan sun kai adadi kaza nawa za a ba da, kuma wani irin nau'in abu ne za a hidda a ba da zakka. Shine malam ya fara mana bayani dangane da raƙumma. Malam ce dangane da raƙumma, idan Allah ya sa kana da raƙumma guda ɗaya har zuwa huɗu, malam ce babu wani zakka a kai. Da Allah ya azurta ka da raƙuma kana da guda har huɗu, an shekare har yanzu suna hudunsu ne, an ƙara shekare har yanzu suna huɗu ba su ƙaru ba, to babu wani zakka da za ka fidda musu. Amma daga lokacin da za su kai biyar har zuwa tara, to akwai zakkan da za ka fidda, shine ka hidda akuya guda ɗaya. Idan kana da raƙumi biyar ko shidda ko bakwai ko takwas ko tara, to za ka hidda akuya guda ɗaya duk lokacin da shekara ya gewayo. In dai ba su ƙaru akan tara ba, za ka hidda akuya guda ɗaya. To daga ranar da suka ƙaru akan tara har zuwa 14, daga 9 zuwa 14 za ka ba da akuya guda biyu. Kenan duk lokacin da ka Allah ya azurce ka da wa'annan raƙuma, kana da raƙumi guda 10 har zuwa 14, to in dai ba su shige 14 ba, akuya guda biyu za ka ba da. To da sun shige 14, daga 15 zuwa 19, to su kuma za ka ba da akuyu guda uku. Da sun kai kuma 20 zuwa 24, Za ka ba da akuya guda huɗu. Kenan daga 20 zuwa guda huɗu, 24 za ka ba da akuya guda huɗu kenan. To malam ce daga lokacin da zai kai 25 har zuwa 35. Kenan daga lokacin da zai kai 25 zuwa 35, to yanzu ba zan ce akuya za ka ba da, za ka fara ba da nau'i daga cikin nau'uka raƙuma. Kenan daga 5 har zuwa 24 duka wa'annan akuyoyi ne za ka ba da. Ko in ma ya zamanto lokacin da za ka ba da akuya ɗaya, ko za ka ba da akuya biyu, ko za ka ba da akuya uku ko huɗu. To daga lokacin da ya kai 25 zuwa 35, daga 25 zuwa sama, to lokacin duka za ka fara ba da me? Za ka ba da wani nau'i daga cikin nau'uka na raƙuma. Shine malai ce inda ya kai 25 ko zuwa 35, to lokacin za ka ba da raƙumin da ake kira bintu makhad. Shine raƙumin da ya kai shekara ɗaya. Kenan in Allah ya sa kana da raƙumi 25 har zuwa 35, to za ka fidda raƙumi ɗaya daga cikin wannan raƙuma, raƙuma ɗaya daga cikin wannan raƙuma wanda tana da shekara guda ɗaya. To idan ya zamanto ya kai 36 har zuwa 45, to lokacin za ka ba da raƙumar da ta kai shekara guda biyu. Bi ma'ana ta shekare, tana da shekaru biyu kenan. To daga lokacin da zai kai 46 zuwa 60, maliki za ka ba da raƙumar da ake kira ma hiƙƙa, wadda ta kai shekara guda uku kenan. To daga lokacin da zai kai shekaru, daga lokacin da adadin wa'annan raƙuma za su kai daga 61 har zuwa 75, Allah ya azurta ka kana da raƙuma wa'anda suka adadinsu ya kai 65 ko mu ce 75. To wanda ya kai 75 zuwa ƙasa, to wannan lokacin malam ce za ka ba da raƙumin da ake kira ma jaz'a. Jaz'a shine raƙumin da ya kai shekaru guda huɗu kenan. Kenan daga 35, ko mu ce daga 25 zuwa 35, za ka ba da raƙumar da ake kira bintu makhad mai shekara ɗaya. Daga kuma 36 zuwa 45 za ka ba da bintu labun, raƙumar da ke da shekara biyu. Daga 46 zuwa 60 za ka ba da raƙumar da ake kira ma hiƙƙa, ita ce mai shekara huɗu, mai shekara uku. Daga 46 zuwa 70, daga 46 zuwa 60 shine za ka ba da hiƙƙa. Daga 61 zuwa 75 shine za ka ba da raƙumar da ake kira ma jaz'a mai shekara guda huɗu kenan. To shine malace idan ya shige 67, to wani nau'i za ka ba da? To malace daga 67 zuwa 90 za ka ba da abin da aka kira binta labun. Binta labun shine wanda ke da shekara biyu kenan. Za ka hidda raƙumai guda biyu masu shekara biyu biyu. Raƙuma mata za ka hidda guda biyu masu shekara biyu biyu. Daga lokacin da ya kai nawa? Daga 76 zuwa 90 za ka ba da raƙuma guda biyu, wanda kowane raƙumi daga cikinsu yana da shekara biyu biyu. To daga lokacin da ya kai 91 har zuwa 120 za ka ba da raƙuma guda biyu masu shekara uku. Hiƙƙatani kenan. Za ka ba da raƙuma guda biyu masu shekara uku. To daga lokacin da ya ƙaru saman 121 har zuwa sama, to malam ce wannan lokaci kowane 50 za ka ba da raƙumi mai shekara uku, da kuma kowane 40 za ka ba da raƙumi mai shekara biyu. Kenan kowane 50, idan ka ƙirga kowane 50 50, za ka ba da raƙumi mai shekara biyu. Za ka ba da raƙumi mai shekara uku kenan, ba ni shi ba biyu ba, za ka ba da raƙumi mai shekara uku. Kowane 40 za ka ba da raƙumi mai shekara huɗu. Kenan wa'annan a taƙaice su ne bayanan da malami mana bayani dangane da abubuwan da suka shahi raƙumma wa'anda ake yi ma zakka. Kamar yadda malamin faɗa mana, inda ya shige kana da raƙumi 121, kowane 50 za ka ba da raƙumi mai shekara guda uku. Kowane 40 za ka ba da raƙumi mai shekara guda biyu. Kenan wa'annan su ne takaitattun bayanai dangane da abubuwan da suka shahi zakkar raƙumi. Kenan daga 1 zuwa 4 babu komai, amma daga lokacin da zai kai 5 har zuwa ba ƙarshe, daga 5 ne lokacin zakkan raƙumi zai fara. To wannan shine taƙaice abin da malami mana bayani dangane da zakkan raƙumi. So sai kuma Shanu kuma wani adadi ne idan suka kai za a ce wannan nau'i na shanu za a ba da zakkansu? Shine ma ce in dai shanu ne daga guda har zuwa 29 babu zakka a kai. Daga guda, kana da saniya guda ko biyu ko 25 da takwas da tara, babu wani zakka a kai. Amma daga lokacin da zaka fara mallaka shanu daga 30 zuwa 39, a wannan lokacin zaka ba da saniyar da ake kira tabi' ko tabi'a, shine saniyar da ya kai shekara guda ɗaya. Zaka ba da saniya mai shekara guda ɗaya. To daga lokacin da zai kai 40 zuwa 59 zaka ba da saniyar da ake kira musinna, ita ce mai shekara guda biyu. To daga lokacin da zai hau 60, tunda muka ce daga 30 zuwa 39 zaka ba da saniya mai shekara guda ɗaya, daga 40 zuwa 59 zaka ba da saniya mai shekara guda biyu. To daga 60 har zuwa sama ba iyaka, malice a wannan lokacin zaka fidda ma kowane 30 zaka ba da saniya mai shekara guda ɗaya, kowane 40 zaka ba da saniya mai shekara guda biyu. Kenan wannan a taƙaice su ne bayanan da malami mana dangane da abubuwan da suka shafi zakkan raƙuma da kuma zakkan shanu, wanda ya mana sauran zakka yadda ake hidda awaki, wanda in Allah ya sware da darasinmu na gaba za mu yi ƙoƙarin bayani a taƙaice abubuwan da malam ya faɗa dangane da yadda ake zakkan awaki. Wanda muna roƙo Allah subhanahu wataala ya datar da mu kuma ya sa mu yi aiki da abubuwan da muke ji ake faɗa mana ko ake tunatar da mu ko ake mana bayani a kansu. Wanda kamar yadda muke roƙon shi subhanahu wataala, abubuwan da muka faɗa daidai a cikin wannan darasi Allah ya ba mu ladan shi da mu da ku baki ɗaya, kuma ya ba mu ikon aiki da su. Kurakuran da muka a cikin wannan darasi muna roƙon Allah subhanahu wataala ya gafarta mu da mu da ku baki ɗaya. Wa sallallahu ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Fa subhanaka allahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
الله نزل أحسن الحديث كتابا متشابها مثاني تقشعر منه جلود الذين يخشون ربهم ثم تلين جلودهم وقلوبهم إلى ذكر الله، ذلك هدى الله يهدي به من يشاء، ومن يضلل الله فما.